Rahotanni da ɗumi su a yanzu haka, Dr. Nasir Yusuf Gawuna ya yi mi'ara koma baya, inda a baya ya ƙi amincewa da sakamakon da INEC ta bayyana kan cewa Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP shi ya lashe zaɓen jihar Kano, har ya garzaya kotu tare da ilahirin masu faɗa aji a jam'iyyar tasu ta APC, inda suke ikirarin zaɓe bai kammala ba, dole ya kasance inconclusive. To sai gashi a yau dai jim kaɗan bayan da INEC ta bawa Abba Kabir Yusuf gida-gida tare da mataimakinsa takardar shaidar halarcin cin zaɓensu. Jim kaɗan sai ga Nasir Yusuf Gawunan ya yi wa Abba gida-gidan fatan alheri a mulkin Kano da zai gudanar. To mai sauraro, ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu haka, sahihi kuma ingantacce. Amma kafin nan muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode. Gawuna ya yi wa Abba gida-gida fatan alheri. Mataimakin gwamnan Kano kuma ɗan takarar jam'iyyar APC a zaɓen gwamnan jihar, Nasiru Yusuf Gawuna, ya yi wa zaɓaɓɓen gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf addu'ar samun nasara a mulkinsa, tare da yi wa kansa da magoya bayan jam'iyyar APC fatan ɗaukar ƙaddara. Gawuna ya bayyana hakan ne a cikin wani saƙon murya da aka naɗa, wanda mai taimaka masa kan harkar yaɗa labarai Hassan Musa Fage ya aiko wa BBC. Matakin na zuwa ne jim kaɗan bayan da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya INEC ta baiwa Abba gida-gida takardar shaidar cin zaɓen gwamnan a ranar Laraba. A cikin saƙon, Nasiru Yusuf Gawuna ya ce, shi Abba shine wanda Allah ya baiwa, Allah ya sa ya zama shugaba nagari mai adalci ga kowa da kowa. Ya ƙara da cewa mu kuma Allah ya sa mu zama masu biyayya ga shugabanci da kuma abin da doka ta tanada. Dr. Nasiru Yusuf Gawunan ya buƙaci magoya bayansa su ƙara haƙuri tare da addu'ar ɗaukan ƙaddara a rashin nasarar da jam'iyyar ta yi a zaɓen gwamna na shekarar 2023. Mai sauraro, in ba za ka manta ba, a ranar 20 ga watan Mayu ne INEC ta bayyana Abba Kabir Yusuf a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar Kano bayan zaɓen da aka yi ranar 18 ga watan na Mayu. Babban jami'in tattara sakamakon zaɓen gwamnan Kano, Farfesa Ahmad Doko Ibrahim, ya ce Abba Kabir Yusuf ya samu ƙuri'u 1,019,602, yayin da Nasiru Yusuf Gawuna ya samu ƙuri'u 890,705. Sai dai jam'iyyar APC ta ce bata yarda da sakamakon ba, kuma ta buƙaci INEC ta sake nazari kan wannan zaɓe haka. To sai gashi a yau yanzu haka dai a yau ɗin nan INEC ta yi abin da ake kira da ƙurin ƙus. Magana ta ƙare, inda ta ɗauki satifiket na shaidar cewar Abba Kabir Yusuf shine halartacce kuma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano a yau haka, inda ta bashi shaidar girmamawa tare da mataimakinsa. Sai ga rahoto da ɗumi-ɗuminsa dai inda ya fita, Nasir Yusuf Gawunan dai ya yi wa Abba Kabir Yusuf fatan alkhairi da fatan nasara a mulkin nasa. To mai sauraro, wannan shine cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu haka. Muna roƙonka da ka ci gaba da kasancewa tare da wannan sahihiyar tasha tamu mai albarka domin ci gaba da kawo muku da rahotanni da ɗumi su kuma sahihai. Za mu so mu ji ra'ayinka ko kuma kamin ɗinka ko mu ce tsokacinka dangane da wannan rahoto da muke ɗauke da shi, inda Nasir Yusuf Gawunan ya yi mi'ara kuma baya a bayan ya ƙi amincewa da sakamakon har ya garzaya kotu, sai gashi a yanzu haka kuma ya yi wa Abba Kabir Yusuf fatan alkhairi da fatan nasara. To me za ku ce dangane da wannan rahoto? Mun gode, a ci gaba da kasancewa tare da wannan sahihiyar tasha tamu mai albarka, wato Sabuwar Duniya TV. Bisalam.